Kaga shi ma ogan ya nemi jam'iyya. Ana nan za ka ji kiɗan da karatun. Ai ya je Lagos. An yi gurgur da shi, ai ce ai abba Lagos dukkan da ya je a baki na. Ƙarshe da ya nemi mukiyan nan nasa, manya-manyan mukiyan nan na wata sabuwar jam'iyya. Ya ce ku yafe mini, ta ɓaci. Na kuma yin abin da na saba. Na yi gini ya kuma rugujewa. Ni ko san zuciyata ba na son addini. Suka ce to ku zo za mu yi tunani. Eh, zo za mu yi tunani.
Za ka da wani sabon take ya bayyana da 'yan Kwankwasiya ke wa 'yan Abbatiya zamba da habaici cewa a ci daɗi lafiya in dai Abba ne je APC, me jiya ma ta balle yau.
Wannan kirari ne na matalauci da mai arziki.
Alhaji Garba, idan ka ji ƙarar ganga na tashi a cikin fili alhali ba makaɗi, ga 'yan rawa suna ta holewa, me hakan ke so ya nuna wa mutane?
To mu a bayyana mu sai mu ce dujan ne ko shedan ne ya bayyana. Mu ba ruwanmu da wannan kiɗa, ba kowa.
Shi ne abin da ake tsoro cewa Abba yana yunkurin ya koma jam'iyyar APC ba tare da kowa ba, tunda dai magoya bayan 'yan Kwankwasiya ne, wanda shi ma daga ciki ya fito, kuma sun ja tunga sun ce ba da su ba tsallaka makauta.
Ai Abba ya yi nasara. Kuma daman idan za a yi tafiya arziki, ai mai bakin uwa ba za a yi tafi ba. Kana ji?
Me yasa wuta ba ta buƙatar shaida kan abin da ta aikata?
Ai idan an ganta an san uwar ta abi ce ko in ta abi kawai sai a duba mai kyau a ɗauke a gyara.
To ka gaya wa Abba kiyaye 'yan Kwankwasiya, tunda sun ce ba sa tare a dawo, ya sa waige kiyaye wancan tsarin tafiyar.
To me ya rage? Ga dan Dauda ya haifi kan gariya. Aka ce da shi, baba ka daina ɗaura zane, yace in dai zane nan an je kama ma shi ake ɗaurawa. Shikenan makota suka ce to shikenan baba, ran nan yansa ya tazo da dogon wando daga gajeruwar riga.
To fa.
Ce wa ce ke sa kayan maza, kin ci uba ki? Tace na mata kake sawa, ni ko na maza zan sa. Kaga dai ba zan sa kayan da zaka sa ba baba. Yace ki koma ki ji tsoron Allah, tace ban tara kana tsoro ba. Tunda ban tara kana tsoron Allah ba, dole ka banni da rana ta nima.
Za ku ji cewa Garba Kore ya zo da bayani na shan roman ragada da wanda ya ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya shirya tsab domin tsame matsalolin al'umma, wanda a kowace mazaɓan Najeriya mutane 1000 za a tunkuɗa su a daula a shagara.
To abokin aiki, mai girma shugaban ƙasa, ko in ce maka fadar shugaban ƙasa, ta sake fito da wani albishir rikakke mai daɗi a lokal gamman 700 da wani abu a mazaɓu gaba ɗaya na ƙasa, wadda adadin su iya yawan su kowace mazaɓa za a ɗauki matasa mutum 1000, za a sama musu dama, wato ma'ana kamar abin da kuke kira empowerment ko?
Shugaban ƙasar Najeriya ya ayyana shirin tallafa mutane 1000 a kowace mazaɓa a mazaɓu 8,809 da ake da su a faɗin Najeriya kaka.
Yawa abokin aiki, to kaga wannan albishir ne mai daɗi da ya kamata mu wa 'yan ƙasa albishir cewa mai girma shugaban ƙasa kullum ta Allah gari ya waye baya rasa abu ɗaya biyu da zai ɗauko shi don ya sabunta shi, kirkire shi, ya ɗora 'yan Najeriya don ya samar musu da ci gaba da kwanciyar hankali da samun dama, musamman matasanmu da mata, marayu da sauransu. To kaga wannan al'amari ne na mulki, mulki mai adalci ke.
Amma ina da tambayoyi akan wannan lamari.
To bismillah Kabiru.
Idan kare aka ce ya koyi tsalle zuwa sama, shikenan ya zama damusa?
To shi kare da damusa me ya marabarka da su kai a gurinka, ina ruwanka da kowanne, wanne za ku ci tuwo da shi tare? Ai kai kowanne a gurinka a kazanta ne, kuma kowanne a gurinka a raba ne, a zalimi ne. Dan ba wanda za ka bashi ajiyar nama ko?
Sau da dama furta kalma da furta jawabi ba abu ba ne mai wahala, amma cikawa a gani a ƙasa shine wahala. 'Yan Najeriya sun daɗe suna ganin hadarin da baya bada ruwa fa.
Kabiru, kar ka manta fa jiya ni da kai muka yi magana akan matasa da mai girma Malam Nuhu ba da yace za a ɗauka a Najeriya dubunnai don saba masa abin yi ɓangaren tsaro. Kuma sai gashi mun yi magana an ɗauka shekaran jiya, an ɗauka wancan sati a jihohin Arewa, kuma wadda na shekaran jiya da aka ɗauka a jihar Kebbi ne. Kuma duk abin da yake faruwa mara daɗi da mai daɗi a ƙasar nan, duk wani yunƙuri ne, wato Bahaushe yake cewa ka gama gudun ka ne a kama ka, matuƙar baka da gaskiya a Najeriya za ka zo hannu. To haka wannan
Alhaji Garba, ta wancan magana an ce an daɗe ana busa algaita amma babu rawa, sai da 'yan Najeriya suka yi muku taccatan kuciya sannan ba kuka tabbatar da wannan lamari.
To in da za a haka mana haka mu tabbatar ba shi kenan ba, abu yayi daidai ne amfanin karanta Qur'ani da fassara shi. Ai daman su ake wannan yake wasa da addini ya tashi ya dage ko kuma shi musulmi ko mutumin kirki ba shi ake cewa da shi wayo ka gyara mai ɗauka zai yi abin da ya kamata. In dai har za a yi korafi a ce an mana tattake mun yi abin da ya kamata, to me za a ce ma za a dinga tunanin ma za a kada mu a Najeriya?
Alhaji Garban, tambaye ka.
Da muka ɗauka. Kai tambaye ni Kabiru.
Me yasa idan tsuntsu na shela ba a gane tsawon dare sai an kwanta bacci?
Shi tsawon dare ai na mara lafiya ne. In mutum yana da lafiya ina ruwansa da tsawon dare? Tsawon dare na mutum uku ne, mai azaba babu da wanda ake bi bashi da wanda bai da lafiya, nasu ne tsawon dare. Su ne suke ganin dare kamar rana, su kwanta su kasa bacci, su tayi zaune su ta lafula an mumunai ne. Allah ka kiyaye gaba.
'Yan Najeriya za su jefa aya tuhuma kan wannan tallafi na mutum 1000 ɗaya a mazaɓu. Za a ga cewa shekaran jiya da jiya duk buku ba, sai a yanzu zaɓe na ƙara kusantowa, an zo shekara yanke hukunci ko?
Ai shi yasa mai buƙatar jama'a ya fi kowa kirki. In kana son mutane, kana ƙaunar mutane, dole za ka yi Da su ka kyautata musu. Tinubu yana buƙatar ƙuri'a, ina son ƙuri'a. Shi ba ɗan gaba gada bane, ba ɗan kama karya bane. Kuma ya yarda cewa a Najeriya sai kayi alkhairi za a maka alkhairi. Haka ma musulunci ya koya masa sai kayi alkhairi za a maka alkhairi. Shi yasa Tinubu yake ta alkhairi. Ko mai za ku faɗa? Mutane su faɗa cewa yana neman ƙuri'a ne, ya wajabta ya nemi ƙuri'a. Mun gode ya Tinubu da wannan alkhairi da yake yi.
Amma kaka manta rana ba ta roƙon haske, amma me yasa duhu yake maganin ta?
Ai da duhu da rana daman kishiya ne. Ai Allah bai bar kowa ba sai da ya mai kishiya. Mace aka yi mata namiji, namiji aka yi mar mata. Rana aka yi masa dare, dare aka yi masa rana. Samu aka yi masa talauci, talauci aka yi mar wadata. Ko ai saboda ƙaunar da 'yan Najeriya suke mana da ra'ayin da 'yan Najeriya suke mana da kakanninsu da iyayensu da matansu da mazansu suke dawa APC. Ko yadda za a kaje gwamna ne baba, kuma an kaje local government chairman ne baba, kuma an kaje.
To da yake kana magana gwamna, mu leƙa jihar Bauchi.
Mu je garin Bauchi.
Ka san gwamnan ajiya ya koka da cewa hukumar EFCC mai dagin mikiya ta kama masa hadiminsa, sannan ane masa shune saboda ya ƙi komawa jam'iyyar APC.
Ya haka ya ce.
To yanzu hukumar ta EFCC ta yi magana, ta ce ai watsi da wancan zargi nasa, babu wani tsarin siyasa illa dai kawai mai laifi aka kama.
Ai kaga Kabiru, bari in gaya ma wata magana, Kabiru.
To.
Ita hukumar EFCC da to ta yi wannan magana, ai ko jiya ma mun ce da mutane su watsi da wannan magana ai ko Kabiru.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya sha wuya, ya za ka zo ka sha wuya kuma ka dinga kiran wayo wayo? Ka san dan adam haka yake. Sai Allah ya ce ka bari kuma ka ki bari. Ko kuma in wahala ta zo ka dinga wayo Allah. To ai wannan mutanen irin su gwamnan Bauchi, ai kiran ma da zamu ƙara yi da hukumar EFCC da ICPC ko?
Na'am.
Ya kamata ma ta leƙa. Ka san wani ya min waya daga Zamfara ya ce to Garba kuna ta magana. Gwamnan Bauchi idan ana bin mutanensa ana kamawa, ai mu mutanen Zamfara ba a mana adalci ba, domin namu gwamnan ma ya kamata a zo a binciki kwamishinonin sa. A gama a cika baki yake a kafafen yada labarai cewa wai yana da kariya, abin nan da ake cewa immunity. To ai in kai kana da immunity, ai mata ka ba ta da immunity, kwamishinan ka ba shi da immunity, ƴaƴan ka ba su da immunity, kai ma za a zo a lafiya.
Alhaji Garba, ka kiyaye zancen 'yan duniya fa, kada a kai ka abin roka a jefa ka a ramin da za a daina ganin ka.
Ni ina kama barayi ne ko an gaya maka ni barawo nake kamawa? Ni EFCC ne ko ICPC?
To ina ruwanka da cewa hukumar EFCC ta leƙa jihar Zamfara, domin shi ma yana PDP ba ya APC, za a yi masa kullun zarge.
Ba ni ne na faɗa ba, yan Zamfara ne suke waya suka ce mai girma Garba Kora kana ƙoƙari da kai da Kabiru. Kuma gaskiya gwamnan Bauchi kukan banza yake, ƙarar banza yake. Ya za ka yi baka yi wa ɗanka faɗa ba, ɗanka ya je haura gidan wani a mashagin duka ka ce ba a ƙaunarka.
Alhaji Garba, ga tambaya.
To bismillah Kabiru.
Dan Allah, wanda bai san inda rijiya take ba, idan ya zagi ruwan sama ya sunansa?
A zagi ruwan sama ko ya tari ruwan sama.
Bai san inda rijiya take ba, ga lokacin sallah yayi za a ɗaura alaula, kuma shi yana zagin ruwan sama.
A'a to wannan ai gaba da yanzu ba an karɓa mai ido ba mu muri bane. Alamu suna nuna cewa ba bai san kansa ba, bai san Allah ba.
To abin da ke ƙara bada mamaki, an ce in ka ji an kama ɗan adawa 10, to zaka ji kuma shi wanda yake jam'iyya mai mulki bai fa a kama ɗaya ba. Wannan ya nuna cewa wannan tsarin naku kawai zaɓe ne.
Ai yan adawa sai su fito su bayyana laifin yan jam'iyya. Ministawa da barawo ya saci kaza. Kuma suna na gwamnatin APC a jiha kaza ya saci kaza. Ka ganin APC da ICPC ba su kamo mutum ba. Ai kaga duk abinka da kukanka ba za ka hana hisabi ba. Allah ya yi alkawari sai ya hukunta masu laifi. Da ma yi sa'a a duniya amma bai ka ce dawo da kaza. Inda rabon ka ma sai ka je lahira da yar kwalliyarka ko?
Na baba, na baba, duniya almara.
A barka da dauda, ka ɗebi dauda ka yi ani laifi ya yi yawa, barna ta yi yawa bayan ƙasa ya ƙi zauro lafiya, ta adi iri iri ko ta ina ana bin mutane ana ku dawo da haram.
To ina kallo ka taho mai tacashiya a Kano, domin nan ma labari ya inganta.
To labari.
Yanzu haka da wani sabon take ya bayyana da 'yan Kwankwasiya ke wa 'yan Abbatiya zamba da habaici cewa a ci daɗi lafiya in dai Abba ne je APC, mai jiya ma ta balle yau.
Wannan kirari ne na matalauci da mai arziki.
Ban gane talauci da mai arziki ba.
Kasan har abada idan mai arziki ta ko mota in ya ɗan taɓa ruwa ta ɓata, mai talauci zai ce Allah ya isa. Ku je can da ku ci a nan ma ci a can. To a can ɗin wa ka bai ajiya? Ka san wannan ko? Su ina jin sun haƙura talauci ya sun sake wa talauci gida. Ka gani inda arzikin zai fita kuma sun yi zuciya ba za su ba arzikin ba, haka suke kallo.
Alhaji Garba, idan ka ji ƙarar ganga na tashi a cikin fili alhali ba makaɗi, ga 'yan rawa suna ta holewa, me hakan ke so ya nuna wa mutane?
To mu a fahimtar mu sai mu ce dujan ne ko shekan ne ya bayyana. Mu ba ruwanmu da wannan kiɗa ba kowa.
Shi ne abin da ake tsoro cewa Abba yana yunkurin ya koma jam'iyyar APC ba tare da kowa ba, tunda dai magoya bayan 'yan Kwankwasiya ne, wanda shi ma daga ciki ya fito, kuma sun ja tunga sun ce ba da su ba tsallaka makauta.
Ai Abba ya yi nasara. Kuma daman idan za a yi tafiya arziki, ai mai bakin ruwa ba za a yi tafi ba. Kana ji? Lokacin da ka zo kana rayuwa ka, 'yan majalisar jiha na Kano Abba suke yi. 'Yan majalisar wakilai Abba suke yi. Lokal gama 44 kaɗan kaɗan ne daga Abba suke gaba ɗayansu. Kamsuloli 400 da wani abu Abba suke yi. To mu kuma da muke APC gaba ɗayan mu na jihar.
Kano. Mu ma muna maraba da Abba. Tarayya Abba take yi. Shugaban jam'iyya na ƙasa nan tawi yana yin Abba.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Tambaye ni man, Kabiru.
Me yasa wuta ba ta buƙatar shaida kan abin da ta aikata?
Ai idan an ganta an san uwar ta abi ce ko in ta abi kawai sai a duba mai kyau a ɗauke a gyara.
To ka gaya wa Abba kiyaye 'yan Kwankwasiya, tunda sun ce ba sa tare a dawo, ya sa waige kiyaye wancan tsarin tafiyar.
Ai shi ya fi kowa ƙarfi a Kwankwasiya, shi ya fi kowa imani a Kwankwasiya, shi ya fi kowa ƙaunar Kwankwaso a Kwankwasiya, shi ya sa ma Kwankwaso ya bai takara, ya ce ba irin ta a Kwankwasiya. Kowa za a samo ka masa kuma. To me ya rage?
An ce ya iya magana kamar rediyo, amma idan aiki ya zo sai batiri ya mutu, me yasa? Wannan shine sabon taken da ake wa gwamna Abba.
A canza batiri a ɗora zance, aiki sai mai shi, rediyo sai da batir ko nefa. Ba ruwan mu da zancen banza, da batir da nefa duk suna gun Abba. Kowa ya ƙaru zancen yanzu. Aƙida za a ci.
Wato Alhaji Garba, kuna cikin duhu kuna tsinewa haske ko?
Kaga shi ma ogan ya nemi jam'iyya. Ana nan zaka ji kiɗan da karatun. Ai ya je Lagos, an yi gurgur da shi, ai ce ai Abba Lagos dukkan da ya je a baki na. Ƙarshe da ya nemi mukiyan nan nasa, manya-manyan mukiyan nan na wata sabuwar jam'iyya. Ya ce ku yafe mini, ta ɓaci, na kuma yin abin da na saba, na yi gini ya kuma rugujewa. Ni ko san zuciyata ba na son addini. Suka ce to ku zo za mu yi tunani. Eh, za mu yi tunani. Kai har
Na baba, na baba. To a nan ma wata babban kotun jihar Kano ta tabbatar da naɗin Honorable Abdullahi Zubairu Adiya a matsayin muƙaddashin sabon shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano sakamakon dakatar da Dungurawa a mazaɓarsa.
To shi kenan. To ai ka san Dungurawa abokina ne ko?
To fa, ka je kun dungure Dungurawa.
A'a, ina wa Dungurawa jaje, kuma ka san dan bai dungurawa sai an dungure shi. Sai da ga Dungurawa. Sai ce Dungurawa ka lura da Abba Gida Gida. Yace Garba ai abin ne da ciwo. Kai ka san, wato ka san faɗan wani mutum da wani mutum ko?
To ya abin yake?
Eh, da ya je wani gari fitar da uwar wani tana yawo tana bata miya.
To fa.
Na yi su ba da miya sun hana ni miya. Ya ita muka da Dungurawa. Na ce sun ƙi su baka miya ba, ba su baka miya ba. Kai da na gaya maka, na ce da kai ka ji tsoron Allah ka kiyaye, ka je kana haɗa kai da kowa da ƙazami da mai tsafta, ko ina ka ci tuwo da kowa, ba dole ne ka samu a same ka da coronavirus ba. Ai ka ga coronavirus ɗin siyasa ta kama Dungurawa, ai nesa da shi, kowa yi nesa da shi. In ya warke ma koma gonsa, dama abokin mu ne.
Alhaji Garba, ko ka san cewa duk ƙarfin guguwa ba ta iya girgiza dutse?
Kaga in yana ma da yadda, in ya yarda da ni, muna da asibiti akwai ga nan muna wa kowa allura, allura ce tunumbiya kui tunumbiya ka za ku chloroquine ko?
Ka san dai tarihi ya kullum yana maimaita kansa. A baya an ce an yi Kwankwasa butulci a Kano, ba a ji da daɗi ba.
Oh.
Sai da aka yi inconclusive aka dawo zaɓen, kuma a ƙarshe dai ga abin da aka gani.
To a ce kai kullum ka nuna ai ma butulci, anya ba kai ne faɗin ɗayan ba?
Kai na baba, kai na baba.
Kaga dan Daudiya sukan gariya. Aka ce da shi baba ka daina ɗaura zane, yace in dai zane nan an je kama ma shi ake ɗaurawa. Shikenan makota suka ce to shikenan baba, ran nan yansa ya tazo da dogon wando daga gajeruwar riga.
To fa.
Ce wa yace ke sa kayan maza, kin ci uba ki? Tace na mata kake sawa, ni ko na maza zan sa. Kaga dai ba zan sa kayan da zaka sa ba baba. Yace ki koma ki ji tsoron Allah, tace ban tara kana tsoro ba. Tunda ban tara kana tsoron Allah ba, dole ka bani da rana ta nima.
Na baba, na baba, duniya almara.
Eh, amma a ce kullum kai za a yi mutunci, kai ne mai gaskiya, kai ne mai amana. Anya, ai zai dai a yi sikirinin Kabiru, rana ba ta ƙarya.